Hankalin al'ummar duniya ya karkata game da tattaunawar da ake shirin yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda zai gudana a ƙasar Pakistan. Wanda ake ta addu'ar wannan tattaunawa ta haifar da ɗa mai ido, domin kuwa wannan yaƙi ya riga ya galabaitar da kowa da kowa. An riga an sha wahala, an sha wuya, Gabas ta Tsakiya ta ɗauki zafi, an yi ruwan makamai, man fetur ya yi tsada, an nuna ma juna yatsa. A don haka ne fa kowa yake ta addu'a a ce wannan tattaunawa fa bata riga ta lalace ba, duk da ƙasar mutanen tana ta iya bakin ƙoƙarin da ta ga ta yi sabotaging ɗin wannan tattaunawa da za a yi, a duba da irin ɓanna da asara da aka mata, da kuma yaƙin bai haifar mata da ɗa mai ido ba, babu wani abu da ta cimmawa. Ba yi da bambanci da kana da sabuwar mota ka ɗauki dutse ka fasa gilas ɗinka ba, ka je ka siyo sabo ka ƙara sawa. Ka ga dai aikin banza kai kenan, illa ma iyaka ɓata lokaci. To fa wannan yaƙin haka ya kama mata. Ta shigo cikin wannan yaƙin da munanan ƙudure-ƙudure a kan ƙasar Iran, ta gayyato ƙasar Amurka zo a taimake ta ta cimma waɗannan ƙudurori nata, amma fa gashi nan yaƙi ko gezau ba, babu abin da ya haifar illa ƙara ma Iran wani mugun ƙarfi da a duniya ma tarihi ba ta taɓa samun irinsa ba. Wanda abubuwan da aka fara faɗi game da waɗannan ƙarfi da Iran ta samu a wannan yaƙi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ƙara fusata ƙasar mutanen, take ta huce haushinta akan ƙasar Lebanon. Domin kuwa ƙarfin da ake maganar Iran ta samu shine game da Strait of Hormuz. Da fa Strait of Hormuz a buɗe yake, ƙasashen duniya suna hada-hada, za su zo su wuce a lami lafiya, babu wani haraji ko wani abu da ake samu a guraren. Ga kuma ƙasar Iran tana under takunkumi na ƙasar Amurka da ƙasashen Turawan Yamma, tattalin arzikinta ya yi ƙasa, kuɗinta ya lalace, darajarsa ya yi ƙasa sosai, wanda shi ne ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ma 'yan ƙasar suka yi zanga-zanga a kwanaki har suke cewa a regime change. To sai ga shi an nufi Iran da wani gagarumin sharri, sai wannan sharrin ya zama wani mahaukacin ƙarfi da idan ya tabbatar mata, to fa ina jin za ta ƙara zama gagara badau. Wanda da Strait of Hormuz fa kawai wucewa ake yi ba tare da wani haraji ba, amma sai ga shi yanzu a ƙasar Iran tana ci gaba da yunƙuri na zamana cewa harajin da ta fara karɓa ya zama na haraji na dindindin, wanda aƙalla jiragen da suke wucewa a wannan gurare jirage ne masu ɗimbin yawa, wanda ta ce duk jirgi ƙwaya ɗaya za ta koma tana karɓan dala miliyan 2, wanda aka ƙiyasta a kusan shekara ɗaya za ta dinga karɓan kusan dala biliyan 100 da wasu abubuwa. Wato wasu kuɗaɗe ne da suke da matuƙar yawa, wanda a da ba ma ta san a wata hanyar samun kuɗin shiga da za su samu irin wannan kuɗaɗen ba, illa iyaka kawai ɗanyen man fetur da take da shi da take saidawa. Kusan a ce wannan shine ƙarfin da ake maganar an ƙara ma ƙasar Iran. Duk da dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana nan yana ta faɗi tashi ganin cewa fa an daina karɓan wannan kuɗaɗe, amma Iran ta riga ta toshe kunnenta. A cikin yarjejeniyoyin da aka yi ƙoƙarin a cimmawa a farko-farko kafin a kai ga tattaunawa a yau kenan, an ce ƙasar Iran ta buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin, mutane su rinƙa wucewa. Su kuma a ɓangaren ƙasar Iran za a dakata da kai hare-hare, sannan kuma za a dakata da kai hare-hare a ƙasar Lebanon, sannan kuma dukiyarsu da take hannun ƙasar Amurka za a sake ta. Sai dai su a ɓangaren ƙasar Iran sun yi ƙoƙarin cika nasu da farko-farko, amma kuma a ɓangaren ƙasar Amurka da fari lokacin da aka kawo wannan proposal ɗin, duba da yadda ƙasar Amurka take neman kowace irin hanya komi ƙanƙantar ta tsere daga wannan yaƙi da ta jefa kanta, da ya mata asarar ɗimbin dukiya a jiragen yaƙi da ma sojoji, ga kuma abin kunya da ta janyo duniya ana ta Allah wadai da ita, ya zamana cewa tana ta neman mafita ta tsere daga wannan yaƙi. A don haka ne da Iran ta turo wannan 10 proposal ɗin nan, shugaban ƙasar Amurka ya duba su, ya ce waɗannan lallai ƙasar Iran ta taka wani mataki wanda za a iya kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin abubuwan da ta jero guda 10 nan abubuwa ne da za a iya tattauna su cikin a yi masa maslaha a kansu. Haka abin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce a farko kenan. Amma fa daga baya kawai sai aka ji an ce wai waɗannan abubuwa fa duka abubuwa ne maganganu wanda ba masu karɓuwa ba ne. An yi watsi da waɗannan proposal ɗin guda 10, an jefa su a kwandon shara, wanda su duniya ce ta kalli abin a matsayin abin kunya a ƙasar Amurka, kuma aka yi saurin gane cewa ta sha wuya ne, ba ta yi saurin cewa waɗannan yarjejeniyoyi guda 10 ta karɓe su, kuma ta san abubuwa ne da idan aka tattauna su wannan yaƙi zai warware, wanda kusan a ce ziga kenan, musamman ana zargin daga ƙasar mutanen da kuma wasu daga cikin ƙawayen Amurka waɗanda su ne suka yi bore, suka nuna fa a lallai waɗannan yarjejeniyoyi ba lallai a karɓe su ba, abu yake nema ya lalace. Wanda a ƙasa a Amurka kuma ta zo ta yi tufka da warwara.
A cikin yarjejeniyar guda 10 akwai maganar idan aka dakata da kai ma Iran hari, ita ma ta daina kai hari a ilahirin Gabas ta Tsakiya, to Lebanon ma za a tsagaita, kawai yaƙi a ce cak ya tsaya a ilahirin inda aka fara shi. To amma ita ƙasar Amurka ta ƙi dakatar da ƙasar a mutanen daga ci gaba da kai hari a ƙasar Lebanon, wanda an karya ma ƙasar Iran yarjejeniya guda ɗaya kenan. Sannan kuma Iran ta yi ƙorafi da bayan an ɗan lafa wannan yaƙi, an ga wani drone ya shigo cikin ƙasar Amurka, ya shigo cikin ƙasar Iran, wanda wannan drone ɗin a ƙasar Iran ta kakkaɓo shi, wanda shi ma wannan an karya yarjejeniya. Sannan kuma ƙasar Amurka ta yi kirarin za ta saki dukiyar ƙasar Iran da take riƙe da su, wanda irin shine somin taɓi. Kamar yadda ita Iran ita ma a somin taɓi shine buɗe Strait of Hormuz a dinga wucewa lami lafiya kwana 14 nan. To ita ma ɓangaren ta ba wai kawai ita ba abin da za ta yi ba, shine abin da za ta yi ɗin nan. Ita ba ta yi nata ba, Iran ma ba ta fara nata. To sai dai Iran ita ma a maganar buɗe Strait of Hormuz fa salo ta canza. Ba wai ta bari kawai sakaka jirage ba adadi su rinƙa wucewa ba ne, sai ya zamana cewa ta ɗan saka wasu ƙa'idoji, jirage aka ce a wuni bai fi guda 10 ba ne ma suke samu su wuce, kuma su ma fa ba kyauta ba, biya suke yi. Sannan ta faɗi dalili, da aka tambaye dalili ta ce ai already ta riga ta daddasa water mines, bama bamai a cikin ruwa, waɗanda mafi akasarin jiragen da za su wuce sai ta ba su direction da inda za su bi su wuce ba tare da wannan water mines ɗin ya afka ma jiragen su ya tarwatsa su ba. Wanda wannan shine gaɓar da ake ciki. Haka zalika an ga Muhammad Bagher Ghalibaf ya fito ya yi wata magana gab da za a shiga wannan tattaunawa, yake cewa lallai fa tattaunawar nan za ta yiwu ne idan ita ma ƙasar Amurka ta cika alƙawarin da ta ɗauka na dakatar da kai hare-hare a ƙasar Lebanon da kuma sakin wannan dukiya tasu da take riƙe a hannunta, wanda shine wannan official statement da ya faɗi a shafinsa na X. Insha Allah in na samu lokaci zan iya sa muku a cikin wannan bidiyon. Wanda wannan shine abin da ya ƙara jaddadawa, domin ko su ƙasar Iran already sun ɗan fara ƙoƙarin yin nasu cika alƙawarin, su kuma wancan mutanen daga baya an zuga su. Su dai waɗancan mutanen ƙasar mutanen kun sani suna ta tada ƙura ne, suna ta tada ƙayar baya, duba da ba wata riba da suka samu. Suke so a ɗan waɗannan kwanakin kafin a ce an kai ga tsagaita wutan sun riga sun fanshe ilahirin asarar da aka musu akan ƙasar Lebanon. Saboda su ƙarfinsu kenan, ba su da ƙarfi, matsorata ne. Ba su taɓa irin ji a ransu bari mu faɗa da Iran one in one daga ni sai ku ba, ku yi amfani da ƙarfin ƙasar ku, ni amfani da ƙarfin ƙasata, a ce ƙasa ɗaya ce da ƙasa ɗaya take faɗa. Wallahi saboda tsabar tsoro ba za su iya ba, kai ba ma su da ƙarfin da za su iya wannan faɗan. Shi yasa sai sun je sun gayyato Amurka, an zo an taran ma Iran, sai sannan su rinka kuma cika baki suna kuri kamar su wasu irin jarumai ne. Yanzu ku duba fa, sun samu sun lallaɓa an tsagaita wuta, an daina kai hari tsakanin Iran da su, an daina kai hari tsakanin Iran da Amurka. To yanzu su kuma sun tattaro ƙarfin sun zo sun kewaye ƙasar da ba ta da wani ƙarfi, a defenseless ƙasa, sun zo suna wani "we are mighty, mu ne masu ƙarfi, muna da sojoji, mun yi bambama ƙasa." Ku duba ƙasƙanci ba da shirme na irin mutanen nan sakarkaru. Sun zo suna cin zalin mara ƙarfi. Me abin kwarjini, me wata daraja ga mutumin da zai zo ya tunkari wanda bai da ƙarfi? Ku gwabza da sa'o'inku mana, ku gwabza da ƙasar Iran one in one, ba za su iya ba. Amma su da yake su kawai an kafa su ne don zalunci da cin amana, kawai su haka suke rayuwarsu, ba za su iya faɗa da mai ƙarfi ba, dai su je su samu mara ƙarfi su rinka cutar shi, kuma al'ummar duniya ta zuba musu ido, ran mu na ɓaci. Yanzu duk abin da suke a Lebanon ɗin ran kowa na ɓaci, kawai suna ana ganin kawai a yaƙin nan ma a ci gaba da yin shi mana kawai, tunda su ba za su iya dakatawa da cin zarafi da suke yi ba. Ana fa dakatar da wannan sulhu, aka ce suka kai wani hari, suka yi mamaya a ƙasa da minti 10, sun yi amfani sun kai hari sama da gurare 100 a cikin ƙasar Lebanon. Sun yi amfani da jiragen sama sun kai hari, sun kashe mutane sama da 300, sun lalata gurare, kai wasu ma suna maƙabarta suna jana'izar wasu, su ma suka bambame su duk suka mutu. To irin wannan fa shine halin mutanen nan. Shi yasa nakan yi mamaki a ce yau wai ana faɗa da su, har ka ji a ranka wai za ka iya goyon bayan wai su akan wanda ake faɗa da su. Mutane ne da ba su da tausayi, ba su da imani, kawai su abin da suka sani zalunci da tashin hankali, ba sa son zaman lafiya a faɗin duniya. Kuma su ba za su yarda a yi faɗa da su su kaɗai ba. In ka ga sun yarda an yi faɗa da su su kaɗai, sai dai ƙaramar ƙasa mara ƙarfi, wacce suka san ba za ta iya harbo wani mummunan makamin da zai tarwatsa ƙasarsu gaba ɗaya shiga bala'i da masifa kamar yadda Iran take musu. Yanzu kun ga a Lebanon, banda Hezbollah, gwamnatin ƙasar fa, ko me ake nufi da gwamnatin ƙasar? Duk yaƙin da ake, su gwamnatin ƙasar ba za su shiga ba, sojojin ƙasar ba su shiga ba, sai dai iya Hezbollah ne kawai suke wannan ƙoƙari, wanda su ma suna iya bakin ƙoƙarin su. Bayan wannan hare-hare da aka kai musu, sun mai da zafafan martani, wanda ko a yau sun harba rokoki masu matuƙar yawa a cikin ƙasar mutanen, kuma sun ɗan yi ɓarna daidai gwargwado, sun rage zafi akan asarorin da aka musu.
Wannan shine kaɗan daga cikin halin da ake ciki a wannan yaƙi da ake fafatawa. Yanzu dai mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance shi ma ya shilla zuwa ƙasar Pakistan. Su ma ƙasar Iran suna nan suna shirye-shirye, wanda insha Allahu yanzu dai hankalin kowa yana kan wannan tattaunawa da za a yi. Mu ma hankalin mu yana kai, za mu ci gaba da bibiyan wannan tattaunawa keke da keke. Za mu kawo muku asalin labarai akan abubuwan da aka tattauna da kuma matsaya da aka samu a wannan yaƙi. Amma dai ina tabbatar muku da cewa a wannan tattaunawa fa Iran za ta fito da ƙarfinta, domin a yau na ƙara ganin wani labari wanda ƙasar Amurka ta yi amfani da wani jirgi, wani Reaper drone. Aƙalla an ce kuɗin wannan jirgi ya kai dala miliyan 200. Jirgi ne mai mugun tsada na leƙen asiri ba, ta ɗan aika shi wurin Strait of Hormuz irin ya ɗauko mata rahotanni game da abubuwan da suke faruwa a guraren. Wallahi kafin ka ce kwabo aka ce ƙasar Amurka sai dai signal ta samu kamar jirgin ya samu matsala. Kawai daga baya ta daina samun access daga jirgin, ba ma ta san wani hali yake ciki ba, ina ya shiga. Ƙasar Iran ta yi jamming ɗin shi, ta yi gaba da shi, wanda dama Iran sun matuƙar ƙwarewa a irin wannan fannin. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ƙasar Amurka take ɗan girgiza ma da ƙasar Iran. Wato jirgi ne fa ku ne kuke sarrafa shi da kanku, amma Iran tana da masu ilimi irin na jamming a ƙasarsu. Su ƙwace access ɗin jirgin daga ikonku, su su karɓe shi, su sauke shi, kuma su kalli fasahar shi, kuma su ƙera irin shi ko kuma wanda ya fi shi. Shi yasa lokacin da suka zo operation ɗin nan, wanda suka ce sun zo yin rescue ɗin pilot ɗin nan, wanda daga baya labari ya bayyana ƙarya ce, ba pilot suka zo rescue ba, sun je satan enriched uranium ne a Isfahan. Aka tarwatsa jiragen su, suka samu matsala. Wasu kuma suka ce wai da kansu suka bambame. Tsoro suke ji a irin wannan fasahin su shiga hannun Iran, saboda sun san wace ce ƙasar Iran. Allah ya hore musu fasaha sosai matuƙar gaske. To wannan jirgi dai wanda kuɗin sa ya kai dala miliyan 200, yanzu haka ƙasar Amurka ta rasa shi a yau yau ɗin nan, kamar yadda na gani a labarai a kuma kafofi sahihai. Saboda haka duk wani batu da ake yi na ƙarfi ya ragu, air defense system ya ƙare, wannan duk labarin banza da wofi ne. Iran tana nan da ƙarfinta 100%, ba ma 80% ba, kuma tana nan a shirye. Sojoji sun ce their hands are on the trigger. Da zarar sun ga wani abu wanda ba daidai ba, irin ko za a karya yarjejeniya ko yaƙi zai ci gaba, su ma za su ci gaba daga inda aka tsaya. Wannan shi ne abin da ake ciki. Ku biyo mu a bidiyo na gaba, za mu kawo muku cikakkun rahoto game da tattaunawar da kuma matsayar da aka samu a cikinta.